Tun da na ganki na ji daɗi, abin da ta kai min abin da nake sosai da ce yauwa, don ba na son rai ya ɓaci. You know, ina son abin da kike so.
Ai shi yasa nake son ka.
Allah ko? To shi ke bari mu je. Sai mun yi magana, ki gaida mu, kin ji? Ce ina gaishe ta.
Fine. To sai su kyamara ta zama yar gayu. Wallahi ta ga wani selfie nake mata, ta zama yar gayu. Ai mana. Yawwa, ɗan gari.
Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau ma ga mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Masu biye da mu, na san masu sauraro za ku samu sauyin murya a cikin wannan shiri mai albarka. Ba komai ba ne ba, kama daga canjin yanayi, daman kun san yau da gobe sai Allah. Tom, ga ka jarumi a cikin masana'antar Kannywood, sannan kuma ga ka matashi, ga ka saurayi mai 'yan mata kala-kala. Me za ka iya cewa dangane da wannan jallabiya, ko in ce abaya da mata suke catalandin? Ta'ala wa barakatu, yan uwa da abokan arziki, ne muku fatan alkhairi tare da murnar shigowa wannan wata mai albarka, Ramadan. Duk da wannan wata mai albarka da ya shigo, wasu suka ɗan takaita da nishaɗantarwa da faɗakarwa, sakamakon ana ɗan ɗaɗɗora wa'azizzika da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mu dai a wannan tasha ta DZ Hausa TV muna nan za mu ci gaba da ɗora ayyukanmu kamar yadda muka saba daga bakin jaruma.
Gaskiya ne.
DZ Hausa TV za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da nishaɗantar da ku da wa'azuzzukan ma. Duk ayyukan da aka san ana ɗora kafin zuwan Ramadan za a ɗora su a cikin wannan wata mai albarka. Mu ma muna tare da ku, kuna tare da mu. DZ Hausa TV. Don mu yau ma gashi mun ƙara dawowa a sabuwar tashar nan ta mai suna Biri Love 24. Ku kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe, safe, rana, dare, yammaci, tsakar dare, koda yaushe. Kun san mu ba ma bacci. Burin mu koda yaushe mu faɗantar da ku, mu nishaɗantar da ku, mu sa ku ku yi nishaɗi. Billy Love 24. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ko da yaushe za ku na ganin ayyukan mu muna ɗora, kama daga tafsiri, wa'azi, nishaɗantarwa, faɗakarwa, raye-raye, drama da ma kauce. Billy Love 24.
Ta ce kamar yadda Salim shi ma ƙanina ne.
To shi kenan. Allah ya bar zumunci, na gode.
Mara mutunci, ni za ki raina hankali, ni za ki ci amana ta, amana ta za ki ci, kai ni za ki ci amana, in zo in biya mana kuɗin ɗaki saboda rashin mutunci, in biya miki kuɗin gida, in biya miki kuɗin ɗaki, komai ina miki, sutura, ci da sha da komai, amma ki kawo min ƙato cikin ɗaki na saboda rashin mutunci. Kina a gaban ki wannan ɗan nyamara ɗan yarba wannan yake gaya mana magana akan kuɗi, amma haka nake komai nake miki saboda rayin mutunci, saboda ni baki ɗauke ni komai ba, saboda cin amana. To wallahi yau sai kin bar gidan nan.
Baban nan Cross ta ba da kudunta. Haka ne fa o, baban nan cakulele. To uban nan Dino ta biya, Amadudu ta biya. Mamuda Mishayi an bi ta bashi. Da Allah kin ji an bato, ashe kin ji magana na cikin gida.
Ina ciki ne, ina jin ka.
Baba sai wani a.
Ɗan Yarbawa.
Da kala sai ka kanki.
Daga Allah sai ka kana.
Malam mai ta annabi, ustaz mai ta annabi, ba ni kuɗin ki o.
Da magana ka mana.
Eh. Bayan nan me yake faruwa?
Action.
Me yake faruwa?
Abdul ya kashe shi.
Action.
Me yake faruwa?
Abdul ya kashe shi.
Waye mijinki a cikin su? Wannan na kwancin ko wannan na tsayan? Dama unguwa da kake nuna wa mutane kai mutumin kirki ne, kai mai gyaran tarbiyya ne, ashe kai ma mutumin banza ne, matan aure kake nema? To wallahi ko ku buɗe min ƙofar nan, ko an sa ƙarfi na kwata ƙwace mu kullum buɗe da kaina.
Wallahi babu inda zaka je ka bar ni da gawa.
Good. Ai sai ka fasa nan. Ai ba zai ƙarfi ba, ai hankali za ka riko shi kawai.
Ai na jawo shi kamar shi ya riƙa ce mun.
Dai za a sha wuya ba.
Da Allah kana kishi dan ɗaukan mana wannan abun da. Ina kawo hannun.
Hannun da daji ya kawo kawai.
Cikin su wane ne mijin naki to?
Ke, me ya faru?
Abdul ya kashe shi.
Dukkan ku ku buɗe mun ƙofar nan ko kuma in kwata da kaina ku buɗe da kaina. Ku buɗe mun ƙofar nan ko in buɗe da kaina ko duk ku buɗe mun ƙofar nan ko in buɗe da kaina.
Yaran ki da wannan.
Babu inda za ka je.
Kai manyo ka cinye mana dialogue da yawa wallahi.
Ka cinye abubuwa da yawa.
Da na cinye.
Ƙara karantawa.
Bari in ƙara.
Bari cinye.
Ɗaya ɗaya ya karanta.
Tambaya kake waye mijin naki a cikin
Eh, ko abin da ya kawo ni shine ya kawo ka ko?
Waye mijin?
Ya ji ka duniya na ya faɗa ya
Kan wanda ya shigo ta nan.
Wayar da
Ya maka?
Babu inda za ka je ka bar ni da gawa.
Me zan miki kuma? Ki buɗe mu.
Abdul!
Ba can zaki kalla ba, nan zaki kalla ki tashi.
Okay. Abdul!
Ba ce kwatan ba. Za ne maka.
Wato kai ma ka san wasa.
Me zan miki?
Abdul!
Ba ni kuɗin nan. Sassauta mun kallon nan mana.
Bayan ka
Ba yana kalla yana kallon.
Ai abunta. Roll. Action.
Ya mutu?
Ka haba baba.
Kana shiga gaban mutum wallahi.
So.
Okay, so.
Shi ke nan fafi. Ko ba fuskar shi.
Tunda baki zaɓi ɗaya ba, to zan kashe su gaba ɗayansu. Sai ya harbe su su duka. Rahab ta kurma ihu. Bum.
Flashback ne.
Ba.
Na gode, na gode.
Club hanga ne?
A'a. Abin nan ne.
Imagination ne ko?
Yawa.
Kana karawa na san flashback.
Imagination ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani.
Sai ya wani an yi wannan dialogue ɗin, kowa ya haɗa jikinsa, sannan za ka sa masa bindiga.
Kana sa mai bindiga suka za ka yi.
Ina gama faɗa sai ka samun bindiga. To kana samun ne kuma sai in wannan ƙara sai a tafi.
To ni kuma zan zarma kama wuka.
A kai ka zirma mai wuka sai yayi, ka gane.
Ai in yi ƙarar ba.
Yawwa, in yi ƙarar.
Inda a taka za ka yi, kai za ka fara taka za ka yi, sai ka juyo kai mai kai.
Wallahi ina yin ka. Wallahi to ina yin ka.
Ya dan dawo mu.
Sa mana abba, haɗa mana, ya kawo mana.
Ai lokacin abu a yi
Haɗa mana. Kai, amma buga babu baba ka burge ni. Ai ka gama biya na baba. Ka gama biya na. Kai dariyan mugunta ka iya a rayuwarka. Wallahi Allah ka sa an yi kwamiti amma aiki Ka tuntsire dariya, wancan ya tuntsire dariya, wancan ma ya tuntsire dariya.
Ya cire mai. Eh, ka cire mu. Duk zan zuba sa kan su.
Karka danna komai nake ce maka. Karka danna komai nake ce maka. Ka san na kuɗi, ka san nawa ne? A kai wani zai goge aiki kana gani.
Haba.
Karka danna ala kai kuɗi ne a cikin nan, na rantse da girman Allah.
Yanzu me ake jira wai?
Wannan hoton nan da Allah.